على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka saba a ci gaba da karatunmu na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda muke yi cikin wannan littafi na Al-Lu'lu' wal Marjan fi ma ittafaqa alaihi shaykhan al-Bukhari wa Muslim rahimahumullahu tabaraka wa ta'ala. Ya tsara rahimahullahu ta'ala. Idan ba manta ba, muna Kitabul Iman, wato littafin da yake bayani dangane da imani, imani da Allah subhanahu wa ta'ala, cewa shi kadai ya cancanta a bauta masa. Dole a tabbatar da tauhidin uluhiyya da tauhidin rububiyya da tauhidi na al'asma wa sifa. Zana ƙarƙashin wannan, Allah tabaraka wa ta'ala yana da halittu masu yawa waɗanda suke gwada tsananin ikon Allah da kasancewan Allah shine mai kowa da komai kuma ubangijin kowa. Allah yana da mala'iku, yana da annabawa, yana da manzanni, yana da littafai, sannan kuma ya halicci mutane, ya halicci aljanu, sannan kuma ya yi lahira. To idan ka fahimci waɗannan abubuwa manya-manya da ƙananan da suke ƙarƙashinsu, wannan shine zai tabbatar maka da cewa kana da imani da Allah, kuma Allah nan shi ya cancanta a bauta masa. A hadisin da ya gabata mun shiga babin da yake magana dangane da ganin zatin Allah subhanahu wa ta'ala. Sai dai hadisin ya zo da faɗi, domin an ambata mana waɗansu manya-manya daga cikin halittun Allah, wanda idan ka ji, ko waɗanda yake idan ka ji dole ka tsorata, ka yadda da Allah nan, ka yi imani da shi, kuma ka bauta masa shi kaɗai tun kafin ka haɗu da shi. Lalle hakika aƙida ta Ahlus sunna wal jama'a, duk wanda ya mutu da imani ya samu shiga aljanna, to zai ga Allah subhanahu wa ta'ala. Yaya Allah yake, yaya za a ganshi, wannan kuma wallahu alamu, sai idan mutum ya je can. Amma ganin Allah a nan duniya, mutum ya ga Allah a nan duniya, malaman Ahlus sunna wal jama'a sun ce ba zai yiwu ba, saboda Allah ta'ala ya ce ma'ainihin kalimullah, ɗaya daga cikin ulul azmi minar rusuli, innaka lan tarani, da ce kai ɗin nan ba za ka taɓa gani na ba a nan duniya kenan. Amma a lahira za ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma wajen ganin Allah babu cirko-cirko, ba mai tare ma wani, ba mai ture wani. Mun karanta hadisi mai tsawo akan wannan. Sai hadisinmu na 115 a darasinmu na yau, darasi na 22, haka ne ko? Hadisu Abi Sa'idin al-Khudri radiyallahu anhu qala: qultu ya Rasulullah, hal nara rabbana yawm al-qiyamah? Qala: hal tudaruna fi ru'yati ash-shamsi wal qamari idha kana as-sahwa? Qulna la. Qala: fa innakum la tudaruna fi ru'yati rabbikum yawma idhin illa kama tudaruna fi ru'yatihima. Thumma qala: yunadi munadin liyadhhab kullu qaumin ila ma kanu ya'budun, fayadhhabu ashabu as-salib ma'a salibihim, wa ashabu al-awsan ma'a awsanihim, wa ashabu kulli alihatin ma'a alihatihim, hatta yabqa man kana ya'budu Allah min barrin aw fajir, wa gubbaratun min ahli al-kitabi ثم يؤتى بجهنم تعرض كأنها سراب، فيقال لليهود: ما كنتم تعبدون؟ قالوا: كنا نعبد عزير ابن الله. فقال: كذبتم، لم يكن لله صاحبة ولا ولد، فما تريدون؟ قالوا: نريد أن تسقينا. فيقال: اشربوا، فيتساقطون في جهنم. ثم يقال للنصارى: ما كنتم تعبدون؟ فيقولون: كنا نعبد المسيح ابن الله. فيقال: كذبتم، لم يكن لله صاحبة ولا ولد، فما تريدون؟ فيقولون: نريد أن تسقينا. يقال: فاجر. فيقال لهم: ما يحبسكم وقد ذهب الناس؟ فيقولون: فارقناهم ونحن أحوج منا إليه اليوم، وإنا سمعنا مناديا ينادي ليلحق كل قوم بما كانوا يعبدون، وإنما ننتظر ربنا. قال: فيأتيهم الجبار في صورة غير صورته التي رأوه فيها أول مرة، فيقول: أنا ربكم. فيقولون: أنت ربنا. فلا يكلمه إلا الأنبياء. فيقول: هل بينكم وبينه آية تعرفون؟ فيقولون: الساق. فيكشف عن ساقه فيسجد له كل مؤمن، ويبقى من كان يسجد لله رياء وسمعة فيذهب كما يسجد فيعود ظهره طبقا واحدا. ثم يؤتى بالجسر فيجعل بين ظهري جهنم. قلنا: يا رسول الله، وما الجسر؟ قال: مدهدة مذلة عليه قطاطيب وكلاليب وحسكة مفلطحة لها شوكة وقيقاء تكون بند، وقيفاء تكون بند، يقال لها سعدان. المؤمن عليها كالطرف وكالبرق وكالريح وكأجاويد الخيل والركاب. فناج مسلم وناج مكدوش ومكدوس في جهنم ومكدوس في نار جهنم حتى يمر آخرهم يصحب صحابا. فما أنتم بأشد لي مناشدة في الحق قد تبين لكم من المؤمن يومئذ للجبار. فإذا رأوا أنهم قد نجوا وبقي إخوانهم يقولون: ربنا إخواننا كانوا يصلون معنا ويصومون معنا ويعملون معنا. فيقول الله تعالى: اذهبوا فمن وجدتم في قلبه مثقال دينار من إيمان فأخرجوه. ويحرم الله صورهم على النار، فيأتون وبعضهم قد غاب في النار إلى قدمه وإلى أنصاف ساقيه، فيخرجون من عرفوا ثم يعودون. فيقول: اذهبوا فمن وجدتم في قلبه مثقال نصف دينار فأخرجوه. فيخرجون من عرفوا ثم يعودون. فيقول: اذهبوا فمن وجدتم في قلبه مثقال ذرة من إيمان فأخرجوه. فيخرجون من عرفوا. قال أبو سعيد: فإن لم تصدقوني فاقرأوا: إن الله لا يظلم مثقال ذرة وإن تك حسنة يضاعفها، سورة النساء. ويشفع النبيون والملائكة والمؤمنون. فيقول الجبار: بقيت شفاعتي. فيقبض قبضة من النار فيخرج أقواما قد امتهشوا فيلقون في نهر بأفواه الجنة، ثم يقال له ماء الحياة، فينبتون في هافتيه كما تنبت الهبة في هميل السيل. قد رأيتموها إلى جانب الصخرة إلى جانب الشجرة، وما كان إلى الشمس منها كان أخضر، وما كان منها إلى الظل كان أبيض، فيخرجون كأنهم اللؤلؤ، فيجعل في رقابهم الخواتيم فيدخلون الجنة. ويقول أهل الجنة: Ha'ula'i utaqa'ur Rahman adkhalahumul janna bighairi amalin amilu wala khairin qaddamu, wa yuqalu lakum ma ra'aytum wa mithluhu ma'a. Wannan hadisi shi ma kaman wancan hadisi ne. Hadisi ne na Abu Sa'id al-Khudri, Malik bin Sinan radiyallahu anhu. Kala ya ce, qultu ya Rasulullah, nace ya manzon Allah, hal nara rabbana yawmal qiyama, shin za mu ga Ubangijinmu ranar tashin alkiyama kuwa? Qala, sai annabi ya ba da amsa da tambaya. Yace hal tudaruna fi ru'yati shamsi wal qamar, shin ana ture ture da ku wajen ganin ƙwallon rana ko kuma ƙwallon wata a sararin samaniya? Idza kana sahwa, idan ta kasance sararin samaniya babu girgije, babu girgije, babu ƙura. Qulna la, muka ce a'a, ba mai tare ma wani. Qala fa innakum, sai annabi ya ce lalle ku ɗin nan masu imani, la tudaruna fi ru'yati rabbikum yawma idhin, ba a ture ture da ku, ba a tare muku wajen ganin Ubangijinku a wannan rana, ranar tashin alkiyama ke. Illa kama tudaruna fi ru'yatihima, sai dai kaman yadda ake cirko cirko ko cinkoso wajen ganin rana ko kuma wata. To kaga a nan dogo ba zai tare ainihin gajere ba. Saboda haka annabi ya faɗi haka ne, in dai har za a tare muku wancan to ba za ku ga Allah ba, alhali wannan ba ya taruwa. To duk wanda ya yi imani zai ga Allah subhanahu wata'ala ranar tashin alkiyama, amma banda duniya. Sun maƙala, sannan sai annabi ya ci gaba da bayani. Kun ga wannan shine mahallu shahid namu. To abin da za a ƙara mana kuma bayani ne na tashin alkiyama, domin mutum ya ƙara imani. Shi yasa aka kawo hadisin a Kitabul Iman. Yace yunadi munadin, lokacin da halittu suka taru a filin alkiyama, mai kira zai yi kira, liyashab kullu qaumin ila ma kanu ya'budun. Za a ce kowaɗansu mutane su tafi zuwa ga abin da suka kasance suna bauta masa a duniya. Fa yashabu ashabu salibi ma salibihim, saboda haka masu cross za su tafi da cross ɗinsu, tawagansu za ta wuce. Wa ashabul awsani ma awsanihim, masu gumaka su ma za su tafi da gumakansu, za su zo su wuce. Wa ashabu kulli alihatin ma alihatihim, ma'abuta duk wani abin bauta koma bayan Allah shine God, to za su zo da wannan God ɗin su ma za su wuce. Hatta yabqa man kana budullaha, har ya rage waɗanda suke bauta wa Allah, sai dai su ɗin a cakuɗe suke, min barrin aw fajirin, min barrin aw fajirin, daga ainihin masu tsananin biyayya ga Allah ko kuma waɗanda suke aw fajirin, shine wanda ya saba wa Allah subhanahu wataala. Ya bar wannan kawai, ai zan iya gani ba shi. Min barrin aw fajirin, mai biyayya ga Allah da fajiri, kamar yadda makaranta wancan hadisi, munafikai suna tare da masu imani. Sannan kuma wa gubbaratun min ahlil kitabi, da sauran waɗansu waɗanda suka rage kaman ƙura. Kusan aka ce ƙuran abu, to abin yana nan, sannan ga ƙuransa. Waɗanda suka rage daga cikin waɗanda aka bai wa littafi a Taura ko Linjila. An ce wannan ɓangare ana ganin waɗanda suka ɗan kwatanta su ne ba za su bi waɗancan ba, tunda a cikin masu cross akwai wanda ba su yarda su bauta ma cross ba, ba ma cross suke bautawa ba. Kamar cikin Yahudawa akwai wanda suka yarda cewa Allah shi kaɗai ya cancanta a bauta masa. Suma yuta bi jahannama, sa'annan za a zo da wutan jahannama a giddaya, turadu, wanda za a bijiro da ita, ka annaha tarabun, kai ka ce kawalwali ne, shine ruwan mayu.
Wato duk wanda ya hango jahannama filin alkiyama zai hango ne kamar ruwan mayu, kawalwali, wato ruwa ne a kimfiɗe, alhali kuma ba ruwa ba ne. Sai mutum ya je wajen ya gane kuskurensa. Saboda haka idan aka gindayo wutan jahannama kamar ainihin kawalwali, fa yuqalu lil Yahudi, sai a ce ma Yahudawa, ma kuntum ta'budun, me kuka kasance kuna bautawa? Qalu, sai su ce, kunna na'budu Uzair ibn Allah, mun kasance muna bauta ma Uzairu dan Allah. Fa qala, sai Allah ta'ala ya ce, kazabtum, kun yi ƙarya, lam yakun lillahi sahibatun wala walad.
Allah Tabaraka wa ta'ala bai da mata kuma bai da la. Ko abin da mala'ika zai faɗa musu, ya ce kun yi ƙarya,
Allah baya da mata baya da la. Saboda haka fama turidun, to yanzu kun zo gayyanku gaba ɗaya juga guda, me kuke nufi? Qalu, sai su ce, nuridu an tasqiyana, muna son ka shayar da mu ruwa ne, kishirwa ya dame mu.
Yanzu aka ce kowa zai fada cikin kishirwa a ranar tashin alkiyama, amma bayan Allah muminai za su sha daga tafkin Alkausara. Allah ya sanya mu cikin su.
Fa yuqalu, sai a ce ma waɗannan Yahudawa, ishrabu, ku sha, ai ga ruwa can, kawalwalin jahannama za a gwada musu. Bai ta sakatuna fi jahannam, sai su je su ta faɗuwa a cikin wutan jahannama,
sai sun fada za su gane kurensu.
Summa yuqalu lin nasara, sa'annan a ce ma'ainihin nasara, ma kuntum ta'budun, me kuka kasance kuna bautawa? Tun daga su sun zo taron su guda, fa yaquluna, sai su ce, kunna na'budul masih ibn Allah, mun kasance muna bauta ma Isa Almasihu dan Allah. Fa yuqalu, sai a ce musu, kazabtun, ƙarya kuke yi, lam yakun lillahi sahibatun wala walad, Allah baya da mata kuma Allah baya da la. Fama turidun, kuma me kuke nema? Fa yaquluna, sai su ce, nuridu an tasqiyana, muna son ka shayar da mu ruwa tukuna kafin ayi komai, saboda kishirwa ya dame mu. Fa yuqalu ishrabu, sai a ce ku je ku sha ga ruwa can. Fa yatasaqatuna fi jahannam, su ma za su fada a cikin wutar jahannama.
Allah ya tsare mu.
Hatta yabqa man kana ya'budu Allah min barrin aw fajirin, har ya kasance waɗanda suka rage su ne masu bautan Allah
da masu tsananin biyayya da fajirai. Kun ga wannan ya gwada da musulmi da musulmuslim da munafikai da 'yan tuwatuwa wajen addini duk ana haɗe waje guda. Saboda ba je inda za a rarrabe a ce wamtazul yawma ayyuhal mujrimuna ba, ba je wajen ba. Kamar yadda makaranta a hadisin baya, wa yuqalu lahum, sai a ce ma waɗannan ragowar mutanen, ma ya habisukum, me ya tsare ku ne ko kuma ba za ku ɗa gaba ba? Wa ka zahaban nan, mutane sun riga sun wuce, alhali duk waɗanda suka wuce ɗin nan sun fada wutan jahannama ne. Fa yaquluna, sai su ce, faraqnahum, mun rabu da mutane masu bautan wani Allah, wa nahnu ahwaju minna ilayhi al-yawm, a lokacin da muke tsananin buƙata mu yi mu'amala da su mu ɗebe kewa, amma muka bar su muka kama Allah subhanahu wata'ala, wanda yake yau gaki mun zo muna tsananin bukatan Ubangijinmu shine Allah. Wa inna sami'na munadiyan yunadi, mun ji mai yekuwa yana yekuwa cewa liyalhal ko liyalhaq kullu qaumin bima kanu ya'budun, ko waɗansu mutane su je su haɗu da abin da suke bauta masa su zo da ki. Wa innama nantaziru rabbana, saboda haka mu muna jiran Ubangijinmu ne, mu ba mu ga abin bautanmu ba, ba mu gan shi ba. Na qala, yace haka ne ko, wa innama nantaziru rabbana. Qala fayatihimul jabbaru, sai Allah Tabaraka wa ta'ala mafi girma ya zo musu fi suratin gairi suratihi, cikin wata sura ba suransa ba, allati ra'awhu fiha, wanda suka ganshi cikinta ko suka san shi cikinta, awwala marra, a farkon al'amari.
Fa yaqulu ana rabbukum, zai ce musu ni ne ubangijinku. Amma idan ya zo a wannan sura akwai abin da aka dan tsallake, za su ce wannan ba Allahnsu ba ne, ba su yadda da shi ba, wannan ba Allahnsu ba ne. Saboda Ubangiji ta'ala zai canza kamanni, za su ce wannan ba Allahnsu ba ne. Shine zai tambaye su akwai alaman da suka sani na ainihin Allahnsu mahalicci, za su ce eh akwai asaq. Abinda hadisi ya ambata kenan shine asaq. Asalin asaq idan dan adam ne yana da asaq shine kafa ko makyangyama ko singilile. Amma na Ubangiji ta'ala wallahu alam. Shine Allah tabaaraka wa ta'ala ya faɗa yawma yukshafu an saqin wa yud'auna ila sujudi fala yastati'un khashi'atan absaruhum. Shine bayanin da za a mana nan. Na'am. Sai ce ana rabbukum, aini ne ubangijinku. Fa yaquluna anta rabbuna, sai su ce eh yanzu kan mun ga sifan da yake kai ne ubangijinmu mun yarda, wato mun ga sifan ubangijinmu. Wala yukallimuhu illa al-anbiya, amma fa ku sani ba masu magana sai annabawa. Don kar ka ji ana wannan bayani ka ce kuna gaba gaba, kana ina? Yasa tun da wuri annabi ya ce ba masu magana sai annabawa. Wannan ya gwada kun ga kenan ake wani lokaci mutum yana shiga cikin alfarman wani. In ana cikin group za a tura masu magana suna gaba, kai kuma kana bayan su, ce ai mu muka je muka yi kaza, alhali kai fa uffan baka ce a wajen ba. In kai magana ma ba mai sauraron ka, don za ka iya magana wani ya ce wannan kuma waye ne. To kar ka ɗauka kowa da kowa ne yake magana a nan, a'a, ba masu magana sai annabawa. Fa yaqulu, sai ya ce hal bainakum wa bainahu aya ta'rifuna, shin tsakaninku da ubangijinku akwai alama wanda ka sani? Fa yaquluna as-saqu, sai su ce eh akwai as-saq. Fa yakshifu an saqi, sai ubangiji ya kuranye gabarin sakinsa. Fa yasjudu lahu kullu mu'min, Allah ta'ala yana kuranyewa kamar yadda Qur'ani ya ambata, kowane mu'mini zai faɗi ya sujada wa Allah. To amma kuma nan ne inda ake rigima, munafiki ba zai iya sujada ba. Ana ta tafiya da shi yana ta dariya, ai kaman wanda bai da gaskiya ne ya shigo cikin masu gaskiya, za ga ana ta mu'amala da shi, alhali ya je ya yi sata, ya yi babban barna, amma sai ya shigo cikin ku ya bata. Idan ka zo ka ce kai gemun nan na kwana biyu ma ban tace shi ba, sai ya ce ai ga kum, kai sai ka dada sakewa da shi. In ka tace shi ma sai ya dan kakkaɗe ya tattace nasa ya mayar. To mai yiwa a gaba akwai na'uran da za ta fallasa marar gaskiya, musamman kamar a airport da waɗansu ƙasashe idan za ka shiga sai ka bi na'ura. In ka bi na'ura kuma zai gwada duk abin da ke cikinka, in akwai wani abu a cikinka ma sai ya gwada. To ana tsallakewa aka ce mutum yi nan ko dawo da baya, to akwai magana. In aka ce abokinka ne, ka ce a'a, dun baka san abin da ya naɗo ba. Saboda in ka ce eh za a ce to kai da ka tsallake dawo, wato bakin ku ɗaya kenan. To a duniya ma ke haka, balle a lahira. Amma su munafikai sai su ɗauka cewa yadda suka yaudari Allah a nan duniya, a lahira ma za su yaudari Allah. Alhali ba zai yi ba. Yasa suratul baqara ta yi kace-kace da munafikai. Allah ya sauwake. Na'am. Fa yashabu kayfama kaima yasjudu wa yabqa man kana yasjudu lillahi riya'an wa sum'a, haka ne ko? Fa yasjudu lahu kullu mu'min, kowane mu'mini zai yi sujada. Saboda haka in kana sujada wa Allah tsakaninka da Allah, to a daidai wannan mawuyacin hali kafin ka ankara ma ka faɗi ka yi sujada, sai ka ji ka a cikin sujada. To in ka ji ka yi sujada ranar takin alkiyama, to baka da matsala. Duk rigiman da ka gani a cikin fayil ɗinka za ka tsallake. Amma fa ba garanti ba ne fa. Amma dai tabbas in dai ka yi sujadan nan, a to magana ta kai.
Saboda haka yanzu a nan ma da ake ce group ɗin nan suna magana da Allah, sun ga Allah, shi yasa a can baya an karar da mu ya ce su waye masu magana? Annabawa. Kaga ko ganin ma ba kowa ne zai gan shi ba. Ya kamata a gane wannan. Saboda akwai malaman da suka ce to wannan ya gwada shi munafikai ma za su ga Allah ranar tashin kiyama, za su yi magana da shi. Eh, munafikai ma, alhali munafiki kuma fi darkil asfali minan nari. Idan munafiki ne na ainihin al'amali ba na itikadi ba, to wannan kuma zai shiga wuta sai an babbaka shi da kyar zai fito, tunda sai an zo ceto tukuna sannan zai fito. Kaga akwai bambanci wanda ya shiga aljanna ba tare da an azabtar da shi ba. Allah ya kuɓutar da mu. Na wa yabqa man kana yasjudu lillahi riya'an wa sum'a. Waɗanda za su rage ba su yi sujada ba su ne wanda suke sujada wa Allah ta hanyar riya da kuma don a ce su masu sujada ne. Kun san wani in ya zo ya ga mutane a masallaci, ya san mutane suna kallon nafilansa, sai ya daɗe yana sujada. Sai ka ji an ji ana ce, a wane in yi sujada daɗewa yake yi, ashe wane ba kan wallasa ba ne. Daga nan munafiki ne, ƙarya ne, ba don Allah ya yi sujadan ba. Da waɗanda suke zuwa su yi sallah a masallaci domin saboda wata bukatan duniya, amma ba don Allah ba. Allah ya kyauta. Fa yashabu kaima yasjuda, eh, a nan haka ya ce, fa yashabu kaima yasjuda fa ya'udu dhahruhu tabaqan wahida. Sai su yi yunkuri za su yi sujada, saboda kafin su ankara sai su ga kowa yayi sujada, su kuma suna tsaye, munafikai kenan. To in suka yi yunkurin za su yi sujada, sai kashin bayan sunan sai ya miƙe, sai ya zama tabaki guda, sanda wanda ba ta lankwasa. To kun ga daga nan Allah Tabaraka wa ta'ala zai fara kunyatar da munafikai tun ma kafin a je kan sirati, inda za a daɗa rabuwa gaba ɗaya. Summa yuta bil jasri, sa'an nan sai a zo da gada. Fa yuj'alu baina zaharai jahannama, za a sanya wannan gadan akan jahannama. Wannan gadan ita ake kiranta sirati. Kuma ko aljanna zaka je balle wuta, sai ka bi ta kan siradin nan. Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Qulna ya rasulullah, sai sahabbai suka ce, muka ce ya manzon Allah, wa mal jasru, menene aljasru, gada? Saboda su ba su san gada ba, amma kaga mutanen yanzu ba sai musu dogon bayani ba. In gadan sojoji ne ma kowa ya sani, tunda akwai gadan sojoji daban, akwai gada mai kyau ko gadan da bata da kyau. Ga gadaje ko gadoji iri daban-daban a duniya. Aljasru awil jisru, duk wanda mutum ya faɗa daidai ne. An ce lugata ne, fil jim lugata ne. Sai ya ce wannan gadan, ya ce bari muku bayani, ba gada ce ta lafiya ba, madahadatun gada ce ta taɓo, mazillatun ko mazalla gada ce ta santsi. Wani lokacin an yi ruwa akwai abin da yake zuba, an kai wasa kana taka shi sai ka zame. Me yake kiransa? Salmando. Madahadatun salmando ne, mazallatun mai santsi. Saboda haka in ka taka baka taka shi da kyau ba, to zamewa za ka yi, ko ka ji ƙeyanka a ƙasa ko ka ji bayanka a ƙasa. To wannan gadan haka take. Saboda haka ba gada ce ta ainihin lafiya ba. Ya ce alaihi, akan wannan gada akwai katatifu, katatifu ƙugiyoyi, ƙarafa masu lankwasa na ƙarfe, wa kalalibu da manya-manyan ƙayoyi, wa hasaka da ƙayoyin da ba a saba gani ba irin na gauɗe, da ƙayoyi na farar ƙaya da ƙayoyi na gauɗe. Saboda hakan baka san gauɗe ba ko baka san farar ƙaya ba, ka koma ƙauyenku, sai ka je ka tambaya, za a gwada maka. Nan ne za ka gane karatun yadda ya kamata.
Mufaltahatun, waɗanda suke da faɗi. Ga dai abin tsiriri ne haka, amma su suna da faɗi, su an yi su da faɗi. Saboda me? Saboda cakko mutum. Wannan ya gwada da ƙwato da ƙato da ɗan feret sun san yadda za su kama shi bai da gaskiya. Laha shaukatun, suna da ainihin tsini, tsini na ƙaya shine shauka. Uqaifa'u, wanda yake mai kama da ainihin magnet, maganaɗisu, wanda duk wanda baya da gaskiya suna manuwa da shi, me za su masa kenan? Rike shi za su yi, ko ya nemi ya ƙwace ba zai ƙwace ba. Takunu bi Najar, irin kayoyin nan wanda suka kasance a ƙasar Najar. Ko mu ma a cikin kayoyin mu akwai kayan da in ka taba ba zai sake jikinka ba. Ko na fulawa, akwai waɗansu fulawan da kana tabawa kana ƙoƙarin ka sake ba zai sake ka ba. Sannan kuma lokacin da aka fara rani, abubuwa suka fara bushewa, akwai waɗansu ƙayoyin da musamman mutum ya je da kaya su taro, in suka taru maka to ba za su rabu da jikinka ba. Haka ne ko? To annabi ya buga musu misali ne domin saboda su gane. Amma kun san na Allah daban yake, na lahira daban yake. Waɗannan ƙayoyin da suke ƙasar Najd, yuqalu laha sadan, waɗanda ake kiransu ƙayoyi na asadan, shine wanda muke buga misali da ainihin gauɗe wanda bai kakkarye ba, ƙayoyi na gauɗe ko kuma na ainihin aduwa ko kuma ƙayoyi na farar ƙaya. Sai dai almu'minu alaiha, annabi ya ce ku saurara, mumini in ya zo wuce wannan gadar siradi ka tarfi, akwai wanda zai wuce kaman menene attar? Attar shine kiftawa, attarab shine gefe, bi fathir ra'i janib, bi sukunin ra'i kiftawa na ido. Ka kifta idonka, sekon nawa kai? Kaga cikakken mumini shi idan ya zo yana ta addu'a Allah ya kuɓutar da shi, sai ya wuce wannan siradi kaman kiftawa, kaman kiftawan ido zai wuce jahannama. Mala'iku za su tarbe shi, suna tarbansa, yana ce ku banni kawai tukuna, ina tunanin tsallake siradi. Ya ce ai ka wuce, Allah ya samu ne. A ce ai ka wuce, magana ta kare. To nan ne fa zai ji hankalinsa ya kwanta. Wannan ya gwada hatta bayin Allah ranar tashin alkiyama a tsorace suke, balle kai marar gaskiya. Allah ya samu dace. Wa kalbarqi, sannan kuma akwai wanda zai wuce kaman walkiya, walaq. Wa karrihi, akwai kuma wanda zai wuce kaman iska. Saboda haka in kun duba za ku ga saurin kiftawa mai yiwa ma bai kai sekon da ya ba. Walkiya a sekon nawa walkiya yake yi wulallalak? A sekon nawa? Kun gani ya riga ya gama, sai kuma iskan da za ta zo ta wuce. Yanzu kowannan iska ta fanka din na yi kashi-kashi take, kashi-kashi take, ba iska ce guda ɗaya ba. Saboda haka minti nawa za ta yi ko sekon nawa za ta yi kafin ta wuce. Wannan dai ana son a gwada mana gwargwadon aikinka na ƙwarai, gwargwadon yadda za ka wuce. Waka a jawiril khayli wa rikab, akwai kuma waɗanda za su wuce kaman zarata na dawakai da raƙuma, ababen hawa kenan. Alkhaili a nan dawakai, rikabi a nan raƙuma. Saboda in aka samu ingarman doki yadda yake gudu daban ne, in aka samu dunkulallen raƙumi yadda yake gudu daban ne. To waɗansu kaman haka za su wuce. Kun ga kenan, wato gwargwadon aikinka na ɓarna gwargwadon saiɓinka, gwargwadon aikinka na ƙwarai gwargwadon saurinka. Allah sa mu dace. Fanajin musallam, annabi ya ce ku kwantar da hankalinku, duk wanda ya kuɓuta
To waɗannan kayoyi ba za su masa komai ba. Kai wanajin makdushin, wanda suka kwarzane shi, inda har kwarzane shi suka yi, to shi ma zai kuɓuta, shi ma kubutacce ne. Saboda haka in ka hau kan siradi ka ji wani kugiya ya kama ka kawwabce, inda har ya kama ka kawwabce, a to za ka tsallake, sai dai za ka sha wuya. Don na farko ya kama ka, kaga baka san na tsakiya ba, ya za a kare da shi, tunda daban-daban suke, kamar yadda manzon Allah ya ambace su a nan. Shi yasa malamai suka ce wannan hadisi ko da ta wajen luga ne, wato yana da muhimmanci ainu. Qatatifun wa kalalibun wa hasaka mufaltaha kashauka uqaifa'u takunu binajad yuqalu laha. Saurinka ko makalewanka. Hatta yamurra akhiruhum, har na ƙarshen su ya zo ya wuce, yushabu sahaban, wanda za a shafe su shafewa. Fama antum bi ashaddali munakadatan fil haqqi, kinka a jikin wani za ka yi ta naciya gare ki. Haka in kana neman biyan buƙata a wajen Allah za ka yi ta nacewa, kamar yadda kuma za ku nace mini, ina annabin Allah ko manzon Allah, idan kuna son biyan wata buƙata ta ku za ku nace mini. To haka bayin Allah za su nace wa Allah subhanahu wa ta'ala akan waɗansu mutane da suka san su, wanda suka ga an kai su wutan jahannama. Amma mutum ba zai yi magana ba sai ya tsallake sirai. In ya tsallake tukuna zai ana jimawa, bayan hankalinsa ya kwanta sai ce ina wani, ina wani. Ita kuma jahannama yadda ka san talabijin haka take, ko majigi ko kuma satellite, kana murɗawa zaka hango wanda zaka hango shi a jahannama. Saboda haka wannan ya gwada ranar lahira ma bayin Allah za su nace wa Allah subhanahu wataala. To shine a nan aka kawo jumlolin a juye. Fama antum, lalle ku ɗin nan wato ba ku kasance ba bi ashaddali munashada, masu naciya gare ni fil haqqi akan gaskiya, ka tabayyana lakum, wanda ya bayyana muku minal mu'mini yawma idhil lil jabbar, daga ainihin mumini a wannan rana ga Allah subhanahu wataala. Tunda ya samu ya tsallake, kuma ya san ba za a mayar da shi baya ba. Kun san da irin duniya ne za a ce, oh, wato ka samu bakin magana ko kawo fayil ɗinka a sake dubawa. Kun san ko jarabawa ce ko menene, a ce bari a sake dubawa, to ko ba za ka kai labari ba, akwai matsala kenan. To amma a lahira in ka tsallake to za ka yi magana wa Allah subhanahu wa ta'ala, kuma Allah zai saurare ka. Allah ya samu dace. Fa idza ra'aw annahum qad najaw, yayin da suka ga cewa su ɗin nan sun kuɓuta, wa baqiya ikhwanuhum, waɗanda suka rage waɗansu ƴan uwansu ne, yaquluna, sai ka ji bayin Allah na ƙwarai kubutattu suna cewa, rabbana, ya Ubangijinmu, ikhwanuna, waɗannan fa ƴan uwanmu ne, ga su birjik a cikin wutan jahannama, kanu yusalluna ma'ana, suna sallah tare da mu, wa yasumuna ma'ana, suna azumi tare da mu, wa ya'maluna ma'ana, suna aikin alheri tare da mu. Wa yaqulu Allah ta'ala, sai Allah ta'ala ya ce, to ku kwantar da hankalinku, saboda da munafikai da fajirai da masu ƙaramin imani dukkan su za a hada su a wutan jahannama. Tunda dama wannan kugiya ita an mata umarni ne, duk wanda baya da gaskiya in dai wuta za ta kona shi to ba zai kuɓuta mata ba, sai kugiyan ta kamo shi ko sai kugiyoyin sun kamo shi. In ma na farko bai kama ka ba, na gaba zai kama ka. Kuma suna nan da yawa tun daga farko har zuwa ƙarshe. Tunda annabi ya ce kalalibu hasaka, hasaka ɗin nan jam'i ne, kalalibu hasaka katatifu, masu fisgan ɗan adam. To tunda mutane da yawa sun fada a ciki, kuma akwai masu guntun imani, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce isabu, ku ɗin nan mun ba ku dama, faman wajadtum fi qalbihi mithqala dinarin min imani, ku je duk wanda kuka samu a cikin zuciyarsa akwai gwargwadon dinare na imani, gwargwadon silai ko kobo ko taro, gwargwadon shatin wannan. Ko da yake kuɗaɗen ma faɗinsu iri daban-daban ne, amma dai ana buga misali da haka. Fa akhrijuhu, to ku fitar da shi. Kun ga maganan ceto kenan.
Wannan ya tabbatar da cewa akwai ceto ranar tashin alkiyama. Sai dai Ubangiji ta'ala ya ce yau ma'izin la tanfa'u shafa'atu illa, ceto ba ta amfani sai wanda mai rahama ya yi masa umarni wa radiya lahu qawla. Kawai ka zai ka ce za ka yi ceto ba zai yi ba. Yanzu mun fada maganan ceto ne, muka je babin ceto kun ga ba sai mun yi dogon bayani ba. Za a ce wa bayin Allah ku je ku yi ceto. Saboda haka duk wanda kuka ga da gwargwadon wato ainihin dinare na imani ku fitar da shi. Shine wancan hadisi ya faɗa mana akwai alaman sujada, wuta ba ta ƙona alaman sujada. Saboda su muminai in sun je gidan wuta da waɗannan hasken ne za su gane bayin Allah na ƙwarai, sai su fito da su. Wannan ɗaya ne daga cikin ɓangarorin ceto. Duk wanda ya kuɓuta bai shiga jahannama ba, to idan Allah ya ga dama zai ba shi dama ya ce ya je ya ceto. Kaga wannan ana maganan bayin Allah ne na ƙwarai, waɗanda yake ba su kai annabawa da manzanni ba, za a ba su dama. Wala Allah ka fala cikin su, wala Allah ka shiga cikin su kana tsorace, kana ganin ka je jahannamin ba za ka dawo ba. Na faɗi wannan kalma ne duk mutum ya tsorata. A ce bismillah, ya ka tsaya, mala'ika ya ce kai ma ka je an baka dama, ka ce a ina tsoron shiga jahannamin nan, kada ya shigan gagara fitowa. Saboda duk wanda ya tsallake siradi, ya tsallake jahannama, ya fada can, abin da ya rage masa shiga aljanna. In an ce ya dawo ya shiga jahannama ba za ta kona shi ba, saboda ya riga ya sha makarin. Menene makarin tsallake siradin nan? Allah sa mu dace. Na'am. Fa akhrijuhu, saboda haka duk wanda ka gaishe da wannan alama ku fitar da shi. Wa yuharrimu Allahu suwarahu ala nar, Allah tabaraka wa ta'ala yakan haramta suran su a bisa wuta, ba za ta cinye su gaba ɗaya ba. Fayatunahum, saboda haka sai su je su same su. Wa ba'duhum qad gaba fin nari ila qadami, za ku ga wato waɗansu za su je su same su, waɗansu sun ɓace a cikin wutan gwargwadon kafansu, kafafuwansu kakaf gaba ɗaya ba a gani, amma ana ganin saman jikinsu. To wannan ya gwada babban alaman da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bari kenan domin a cece su. Wa ila an safi sakai, wani kuma rabin ainihin makyangamansa. Fa yukhrijuna man arafu thumma yauduna, sannan sai su fitar da wanda duk suka sani, sannan sai su dawo. Fa yaqulu, sai Allah ta'ala ya ce isabu, ku sake komawa, akwai waɗansu da kabari. Yasa aka ce Allah Tabaraka wa ta'ala mai tausayi ne. Su sake komawa. Faman wajadtum fi qalbihi, ku je duk wanda ka samu a cikin zuciyarsa akwai mithqala nisfi dinarin fa akhriju, akwai alama ta rabin dinare na imani, to ku fitar da shi. Saboda haka fa yukhrijuna man arafu thumma yauduna, za su je su fitar da wanda suka gani suka sani, sai su sake dawowa. Fa yaqulu, sai Allah ya sake fada musu a karo na uku, ya ce isabu, kuje, faman wajadtum fi qalbihi mithqala dharratin min imanin fa akhrijuhu, kuje duk wanda ka samu akwai imani a tattare da shi gwargwadon ƙwayan zarra, inda kun ga alama to ku fito da shi. Wa yukhrijuna man arafu, za su je su fitar da wanda suka sani. Qala Abu Sa'id, sai Abu Sa'id al-Khudri wanda ya ruwaito wannan hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, fa in lam tusaddiquni, idan ba ku gaskata ni ba bisa wannan labarin da nake faɗa muku, fa qara'u, ku karanta faɗin Allah ta'ala kai tsaye, inna Allah la yazlimu mithqala dharra, lalle Allah baya zalunci daidai da ƙwayan zarra. Wato in imanin ka daidai da ƙwayan zarra ne, Allah ba zai zalunce ka ba. Ina fata an gani. Wa in taku hasanatan yudaifa, saboda haka idan kyakkyawan aiki ne yakan ninka ta ninkin ba ninkin, yakan ba da lada wanda yake mai girma kamar yadda ya zuwa cikin suratul nisa. Saboda haka makoma gidan aljanna kenan. Fa yashfa'u nabiyuna, saboda haka annabi ya faɗa mana annabawa ma za su yi ceto, wal mala'ikatu, mala'iku ma za su yi ceto, wal mu'minuna, mu'minai ma za su yi ceto. Fa yaqulu al jabbaru, bayan sun gama ceto sai Allah ya ce Baqiya shafa'ati, yanzu sauran ceto na. In mutum ya ji wannan irin wannan hadisi zai ce a ashe komai zai tafi daidai. Zai ce komai zai tafi daidai in an je lahira. Ubangiji ta'ala zai ce sauran ceto na. Fa yaqbidu qabdatan minan nar, Allah tabaraka wa ta'ala zai yi damƙa ta musamman a gidan wuta. Fa yukhriju aqwaman qad tuhishu, zai fitar da waɗansu mutane sun yi baki kirin, saboda duk wanda ya shiga ya fita ma ko ganin su ko alama ba zai gani ba. Kun ga abin nasu yayi muni kenan, amma sai Allah ya damƙo su. Fa yulqauna fi naharin, sai Allah ya jefa su a wata korama bi afwahil janna, a kofan gidan aljanna, yuqalu lahu ma'ul hayat, wanda ake kiransa ruwan rayuwa. Wa yambutuna fiha fatai, sai ga sun tsuro lokaci guda, sun tsuro cuye, kama tambutul hibbatu fi hamili sayl, kamar yadda ƙwayan hatsi take fitowa wato a hanyar ruwa kwazari. Qad ra'aytumuha ila janibi sakra ila janibi shajara. Idan a ce a gefen dutse akwai hanyar ruwa ko a gefen bishiya akwai hanyar ruwa, to wani lokacin aka zo a cikin gona lokacin da aka yi shuka, idan ruwa ya zo ya kwashe ainihin irin ko ya kwaso daga wani waje, za a gaishe a bakin hanya, bakin ruwa, sai ka ga dawa ne, masara ne, menene sun fito a bakin ruwa. Wannan sai ɗan ƙauye. Don akwai hadisin da sahabi ya yi bayani, da maza Allah ya faɗi haka, ya yi wani ƙarin bayani, ya ce sai ka ce annabi ɗan ƙauye ne, alhali annabi ya zauna a ƙauye, sai da aka tsaga ƙirjinsa tukuna aka ɗauko shi daga ƙauye. Saboda in baka ɗan ɗana ƙauye ba, akwai abin da ba za ka gane ba. Amma mutum ya ɗana ƙauye to zai gane abubuwa da yawa. Amma mutanen da suka zauna a birni shikenan daga biredi sai doya, za a gansu a kumbure, to haka fufufufu suke, yadda buredi yake kumbura to su ma haka suke a kumbure. Kun sa akwai buredin da za a gan shi a kumbure, ana kana ɗaukan sa hannun ka matse shi ya yake zama? Ya zama ɗan kaɗan. Kuma buredi ba da ƙarfi, allura za ka soka masa ko menene ya abin nan, ai babu. Allah ya kyauta. To shi yasa ake son a taba wannan ɓangare, a taba wannan ɓangare. Na'am. To mazala sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya buga misali ne yadda waɗannan mutane za su farfado su dawo cikin hayyacinsu nan da nan a lokacin da Allah ta'ala ya tsamo su daga gidan wuta, suna baƙaƙe yadda ka san gumagumai waɗanda wuta ya cinye su gaba ɗaya, an zo an sa su a ma'ul hayatu sun fito cu'i kamar shukan da yake fita a bakin ruwa inda ruwa yake gudana, za ga wani ya fito da kyau abin sha'awa. Shine manzon Allah ya buga misali, a gefen dutse ne ko a gefen bishiya ne, fa ma kana ila shamsi minha kana aqdar, wanda hasken rana yake dukansa za ga ya zama kore shar abin sha'awa. Wa ma kana minha ila zil, wanda yake inuwa kana abyada, zai kasance kaman fari ne amma ba cika samun wani abu a jikinsa ba. Da wannan ne masu agriculture, masu noma, abin da ya shafi noma, suka ce shuka yana buƙatan zafin rana. Yasa inda za a yi ta ruwa kullum to shuke-shuken mutane lalacewa za su yi. Dole sai an samu ban iska kuma rana ta fito ta ɗan doki shuka. Bari buga maka misali, idan a cikin gonanku akwai bishiya babba, idan aka je aka yi huɗa har gindin bishiyan nan, kuka je kuka yi shuka a gindin bishiyan, ku lura za ku ga amfanin da zai bayyana a gindin bishiya da bambanci da wanda baya gindin bishiya. Wanda yake bayyana a gindin bishiya baya kyau sosai. Saboda me? Saboda tsaban gata, shi babu rana, sai dai ka gan shi yayi laf laf laf, ko da gyaɗa ce ko ainihin wake ko abin da aka shuka kamar misalin masara ko dawa, za ga da farko yayi laf laf laf, amma ba inda zai je, saboda ranan nan bai dukansa, inuwa ta yi masa yawa.
To ko a rayuwa ma ya kamata ka gane haka, komi gata kar ka yadda, kar ka yadda. Ko da Allah Tabaraka wa ta'ala ya hore maka kana da kuɗi, zaka iya sa a dafa maka kaza ka haɗiye ta gaba ɗaya, ka samu ruwa gora guda ka ɗora a kai, a yi maka tuwon semovita ka taki da shi, a yi maka tuwon shinkafa miyan karkashi, kowace loma sai ka haɗa da tsokan nama. Amma wata rana sai ka haƙura, da safe sai ka sha kunun gwabe babu suga, da rana ka sha irin garau-garau ɗin da ake haɗa shi da fiyo wata ya wuce. In baka sa masa fiyo wata ba, ba zai wuce ba. Musamman irin shinkafan da mutanen ƙauye suke dafawa, wanda in ka sa hannunka to in ka je wankewa ma sai ka haɗa da omo da sabulu da ƙasa, sannan hannunka ya fita. Wani lokaci ka jarraba haka, saboda rayuwa ba ta da tabbas, babu tabbas. Na wannan kenan. Fa yakhrujuna, saboda haka sai su fita ka annahumul lu'lu. Kun ga da sun kasance gumagumai ne baƙaƙe kiran yayin da aka fitar da su daga cikin wuta. To saboda ceton da Allah tabaraka ta'ala ya musu, an sanya su a ruwan rayuwa ta kofan gidan aljanna, to yanzu sun zama tamkar wato lu'lu, shine diamond. Wa yuj'alu fi riqabihim alkhawatim, amma su fa waɗannan a wuyoyinsu akwai tambari. A wata ruwaya ma an ce a fiskokinsu akwai tambari, domin duk wanda ya taba shiga jahannama daga baya ya fito ya je aljanna, to ana ganin sa zagani. Za a ce wannan jahannamiyun ne da. Shi ko zai ce oho dai, tunda na riga na fito. Fa yadkhuluna aljanna, saboda haka za su shiga gidan aljanna. Fa yaqulu ahlul janna, sai yan aljanna su ce suna ganin su, haula'i utaqa'ur Rahman, waɗannan ƴantattun mai rahama ne, wato ƴantattun Allah ne. Adkhalahumul janna, Allah ya shigar da su aljanna bi gairi amalin amiluhu. To kun ga wannan sadara, in mutum ya makale mata zai kwanta ba tare da wani aikin da suka aikata ba, saboda duk masu ceto sun shiga amma ba su gano su ba. Kun ga wannan ya gwada aikin alherin su kankani ne, amma da yake Ubangijinka baya zalunci, duk abin da aka aikata shi ko da ƙwayan zarra ne, inda ya karɓa to zai taimaki wannan mutumi. To kun ji yan aljanna abin da suke faɗi, wannan ba aikin da suka yi amma Allah ya tsamo su. Wala khairin qaddamuhu, ba wani alherin da suka aikata amma Allah ya musu rahama. Wa yuqalu lahum, sai a ce musu, lakum ma ra'aytum wa misluhu ma'a. Kuma da kuke fada kar ku ji haushi, saboda gidan aljanna babu kyashi babu hasada. Duk abin da Allah ya ba ku to ya ninka muku shi sau 10, kuma ku kwantar da hankalinku. Saboda hakan haka ji ana dogon bincike don sallolin da kake guda 5 ko azumin watan Ramalana da na nafila da sallolin nafilfilin da kake yi da dan sadakan da kake da alheri, ko zakka ce ma kake bayarwa idan dukiyanka ta kai zakka, ko ayyukan alherin da kake yi, kana ganin duk waɗannan aka tattara su za su baka aljannan da ake magana? Ai shine bayani. To kai ma ka yi aiki dai ga sunan sun bayyana a fili, Allah ya baka gidan aljanna kuma ya ninka maka sau 10. Allah ya sa mu dace. Wala hadisi akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da hadisin fi kitab at-tauhid, a ainihin wato littafin tauhidi wanda yake gwada kadaitakan Allah subhanahu wata'ala. Babu qaulillahi ta'ala, babin faɗin Allah maɗaukaki, wujuhun yawma idhin nadira, walansu fiskoki a wannan rana wato suna cikin annuri, ila rabbiha nadira, saboda za su ga Allah subhanahu wata'ala, su ne bayin Allah na ƙwarai. Saboda haka akwai ganin Allah a lahira ga bayin Allah masu imani. Allah ya sa muna cikin su. Sai babu isbati shafa'a, babin da zai tabbatar mana da ceto ranar tashin alkiyama, wa ikhrajil muwahhidin minan nari, da fitar da masu tauhidi daga gidan wuta. Already hadisin da muka karanta a can baya mana bayani.
Amma duk da haka ga hadisu Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu an عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: يدخل أهل الجنة الجنة وأهل النار النار. ثم يقول الله تعالى: أخرجوا من كان في قلبه مثقال حبة من خردل من إيمان، فيخرجون منها قد اسودوا، فيلقون في نهر الحياة أو الحياة، شك واحد شك من أحد رجال سنة، فينبتون كما تنبت الحبة في جانب السيل. ألم ترى أنها تخرج صفراء ملتوية. Wannan hadisi har ila yau wata ruwaya ce ta Abu Sa'id al-Khudri, Allah shi kare yadda da shi, ya ce lalle annabi ya ce: yadkhulu ahlul jannati al-janna, yan aljanna za su shiga aljanna, wa ahlun narin nara, yan wuta za su shiga wuta. Summa yaqulu Allah ta'ala, sa'anna Allah ya ce, wato Allah malaukaki ya ce, akhriju man kana fi qalbihi, ya ku mu'minai, ku je ku fara fitar da duk wanda ya kasance a cikin zuciyarsa akwai mithqalu habbatin, gwargwadon ƙwaya na ainihin min khardalin, na zarra, min imanin, na imani. Duk wanda yake da alama komi karanci na imani, ku fito da shi. Fa yukhrajuna minha, saboda haka sai a fitar da su daga gidan wuta, kadis waddu, sun zama bakake kirin, ko gane su ba yayi. Fa yulqauna fi nahril haya, sai a jefa su a ruwan mai ruwan rayuwa, awil hayati, ko kuma ruwan rayuwa, duk ɗaya ne. Alhaya awil hayati shakkun min ahadi rijali sana, ɗaya daga cikin mazajen sanadi ɗin ne wani ya ce shi ya manta mai aka faɗa, shi yasa ya ce alhaya awil hayati. Wasu malamai ma na hadisai suka ce Imam Malik ne ya manta, to ya faɗi guda ɗaya ba tare da ya faɗi ɗayan mai, shi yasa ya faɗi su duka su biyu. Amma dai a can baya an ce naharul hayati, ma'ul hayati, saboda haka hayatin ne. Bayan butuna, sai gansu sun tsiro nan da nan, bi ma'ana sun farfado, kama tambutul hibba, kamar yadda ƙwaya take tsira, fi janibi sahil, a bakin hanyar ruwa. Alam tara, shin baka gani, annaha takhruju, za ga ta fito, safara, tana nan fatsi-fatsi, multawiya, wani lokaci tana nan nade kuma tana da tsawo. Saboda haka duk wanda ya ga irin waɗannan abubuwan da suke bayyana zai iya fahimtar wannan hadisi kai tsaye. Wannan hadisi yana tabbatar mana akwai ceto, amma sai wanda Allah ya masa izini. Abinda ayoyin Qur'ani suka tabbatar kenan. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a Kitabul Iman, wato littafin imani, a babu tafaduli ahli al-iman fil a'mal, wato babin wato bambanci ko fifiko nan ba abuta imani wajen ayyuka. Ko yanzu mu da muke tare, kowa da irin aikinsa, kowa da irin aikinsa. Karka ɗauka cewa muka je lahira wajen tayarwa ɗaya ne, wajen tsayuwa a filin alkiyama ɗaya ne, wajen kusanci da annabawan Allah ko da manzon Allah ɗaya ne, wajen tsallake siraɗi ɗaya ne, wajen maganan a aljanna ma a zauna ɗaya ne. Ba ɗaya ba ne, saboda abin da ke cikin zuciyanka Allahnka ne ya sani. Yana iya yiwa kafi ni imani, yana iya yiwa na fi ka imani. Ina ma fatan fi ka imani. Allah ya samu dace. Wannan kenan. Sai babu akhiri ahalin nari khuruja, babin da zai mana bayani ƙarshen mai shiga wuta. Sai ma mun karanta kwatankwacin hadisin a can baya, shi yasa za mu ya gurguje. Hadisi na 117, hadisu Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu qala: qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam: inni la a'lamu akhir ahli an-nar khurujan minha wa akhir ahli al-jannati dukhula. Rajulun yakhruju min an-nar kabwa, fa yaqulu Allah: idhhab fadkhul al-janna, fayatiha فيخيل إليه أنها ملأى، فيرجع فيقول: يا ربي وجلتها ملأى، فيقول: اذهب فادخل الجنة، فياتيها فيخيل إليه أنها ملأى، فيرجع فيقول: يا ربي وجلتها ملأى، فيقول: اذهب Fadkhulil janna fa inna laka mithla ad-dunya wa ashrata amsalha, aw inna laka mithla ashrati amsali ad-dunya. Fa yaqulu tasakharu minni aw tadhaku minni wa anta al-malik. Eh, saboda tsaban ya samu dama yake magana da Allah da irin wannan lafazi. Falaqad ra'aytu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam dahika hatta badat nawajizu, wa kana yaqulu dhalika adna ahli aljannati manzila. Hadisin Abdullah ibn Mas'ud, Allah shi kare yadda da shi. Qala nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce annabi ya ce inni la a'lamu, lalle ni ɗin nan na san akhira ahlin nari khurujan minha, wanda zai fita a wuta na ƙarshe, na ƙarshen fita daga wuta, wa akhira ahlil jannati dukula, kuma shine na ƙarshen shiga aljanna. Yace rajulun, ku saurara, wani mutum ne yakhruju minan nari kabwa, shi zai fito daga gidan wuta ma da rarrafe ne. A wata ruwaya kabwan, a wata ruwaya habuwan, zai fito yana ja da gindi. Allah Tabaraka wa ta'ala zai ce inda zaka iya fita, bismillah, mala'iku ku bashi dama ya fita. Saboda haka da ja da gindi ko da rarrafe haka zai fita. To cikin tsanani ne an ce an baka dama bismillah, a ce masu tsaron kar kowa ya tsare shi, in ya fita shi kenan, in baka fita ba kuma kana na a ciki. Kuna ganin mutumin da yake cikin wahala zai zauna? Ai ko da dungure zai fita. Ai kaman wanda baya da lafiya ne, za ga yana dan lallabawa abin nan ne, amma yana ganin girki sai ga ya gyara zama. Haka ne ko ba haka ba? Eh, zai ga ya gyara zama. To wani mara lafiya ne ana ce za ka shagote ne, ya ce a'a. Sai ya kawo alale. Za ka ce alale ne, ya ce a'a. Sai ya kawo kunun gudaje. Aka ce za ka sha kunun gudaje ne, ya ce a'a. Can sai aka zo da farfesu. Aka tattaba shi ma yana ce kai kun dame ni. Aka ce ai farfesu ne aka kawo. Za ka sha farfesu ne? Sai ya juyo, sai ya tashi ya ce zan sha. Misali ne yayi. Saboda haka in kana cikin wahala aka ce maka fito, balle a lahira. Saboda haka wani da rarrafe zai fito, wani da jadagindi zai fito, yana yi yana yi. Sai ka kwatanta da mutumin da ya fada cikin wani abu wanda Allah ta'ala ya baki wata basira ko dama zai iya dan kuɓuta da ƙyar, yana yi yana yi yana yi, lokacin da ya gama fitowa daga cikin wahalar shi kenan ya manta da wahalar da ya sha baya. To annabi ya ce na ƙarshen kenan fita daga wuta da rarrafe ko a kife, saboda kafuwan ɗin nan wato kaman kifuwa ne. Kaga in kifuwa ne wato da gwiwoyinsa da hannayensa rarrafe kenan. Wasu kuma suna ce kabuwan kaman habuwan ne, da habuwan da kabuwan ɗaya ne, shine wato jadagindi. Kun san mai jadagindi ma ba ya sauri. Fa yaqulu Allah, yana fitowa sai ce ya Allah na fito. Sai Allah ya ce to yasaffar kulil janna, an baka dama ka je ka shiga aljanna, ba mai tare ka. Idan Ubangiji ya ba da umarni, to ko mala'ika maliku ka hadu da shi ba zai tare ka ba. Kowane mala'ika barin ka zai yi, saboda Allah ya gwada ikonsa. Fayatiyaha, sai ya je gidan aljannan, fa yukhayyalu ilaihi annaha mal'a, sai a gwada masa, a raya masa cewa aljanna ta cika, babu wajen zama. Yana zuwa can sai wani ya ce nan na riga ka kamawa, nan nawa ne, can ma nawa ne. Fa yarji'u, sai ya fito, sai ya dawo, amma fa ba wutan zai dawo ba. Sai ya fito waje, fa ya kulu, sai ya ce ya rabbi, ya Ubangiji, wajaltuha mal'a, ai aljanna ta cika, babu wuri. Fa ya kulu, sai Allah ya ce izhab fadkhulil janna, ka je ka shiga aljanna, bata cika ba. Fa yatiyaha, sai ya je aljanna, fa yukhayyalu ilayhi annaha mal'a,
Sai a gwada masa ta cika, saboda sai sun yi haka har sau uku. Fa yarji'u fa yaqulu ya rabbi, sai ya fito ya ce ya Ubangiji, wajadtuha mal'a, na samu aljannan fa ta cika. Fa yaqulu, sai ya ce masa bata cika ba, idhhab fadkhulil janna, ka je ka shiga aljanna, akwai wuri. Fa inna laka mithla dunya. Ana uku shine Allah ta'ala zai ce kana da kwatankwacin duniya wa asharata amsalha, da goman kwatankwacin duniya. To ko gamman Hausa na nan Bauchi aka ce kana da irinta da goma kamanta, ai ka haye. Eh, a nan duniya da ya ce kana da wannan, ai ka haye, ka huta. Sai dai mu ringa ganin kafarin gida. In kai watsi da dangi kuma ka je lahira a casa ka. Allah ya kyauta. Ba fa gulma ba ne. Don na ga to wanda ya shiga aljanna bai samu inda zai zauna ba, Allah ta'ala yana ce na baka kwatankwacin duniya da gomanta, saboda idonsa ne ya gwada masa haka, ya rude ni. Saboda duk inda ya je sai ga bayin Allah su riga shi shiga. Amma dama ya samu sai ya dawo wajen Allah. Wannan ya gwada Allah Tabaraka wa ta'ala yana da sauƙi. Duk wanda ya dace ya samu saukin Allah, to komai laifuffukansa zai kuɓuta, zai shiga aljanna. Sai dai kuma kar ka ɗoru akan wannan magana ka sake, tunda baka da tabba. Amma wannan ya gwada ɗan gata ne a wajen Allah, tunda har sakalci yake yi. To bari ka ji ma abin da ya ce, aw inna laka mithla asharati amsalid dunya, kana da kwatankwacin duniya kaman goma. Fa yaqulu, sai ya ce ya Allah, taskharu minni, ya Allah kana izgili da ni ne, aw tadhaku minni, ko wasa kake yi da ni? Ni na je na ga aljanna ta cika, kuma ka ce ka bani irin ta goma, to ta ina kenan? Wannan ba dama ya samu ba, ai dama ya samu. Amma kuma duk da haka Allah zai ƙyale shi, saboda Allah ba mugu ba ne. Sai dai in kai kayi mugunta makanka. Allah gafarta mana. Wa antal malik, kuma kai ne sarkin sarakuna. Amma ya yarda Allah shine sarkin sarakuna, amma yana wasa da shi. To ko nan duniya ne a ce shugaban kasa ya ce ai malam baban gida, ka je wancan daki din akwai miliyan 100 ka ɗauka na baka. A wai misali ne. Sai ka je baka ko ya ce akwai miliyan 100 mana kai kuwa, kai ni na ƙara maka ma miliyan 200 ne. Idan kuɗin Najeriya ne miliyan 100 ko miliyan 200 za ka yi shi da yawa. Amma an ɗauko kuɗin wata ƙasa miliyan 100 ɗin bai wuce a cikin jaka ba, dama mai yawa an saka ne a wata jaka kawai ka je ka ɗauka. Kai kuma ka ɗauka miliyan 100 ne za ka gani shirin. To ba takardun ƙasanku ba ne. Kuma wannan misali ne, ba gaskiya ba ne. Wato ana buga misalai da haka ne domin saboda mutum ya fahimta cikin sauƙi. To amma malamai sun yi bayani, sun ce kalman da ya faɗa ya rikice ne. Dun ba zai ce ma Allah yana izgili da shi ba, saboda kalman nan ta izgili. Dalilin da ya sa ake son mutane su rinka tsaftace maganansu kenan. Karami zai magana wa babba, sai ga kaman umarni yake bashi. Yanzu idan wani dattijo zai wuce, ka ce baba, sai ka ce baba, da ya waiwayo sai ka ce jimana. Haka ya kamata ka faɗa masa? To ya kamata ka faɗa masa? Ce baba, sai ya juyo, sai ka ce do Allah ina son, zai ce eh, zai saurare ka, sai ka gabatar da magananka. Amma ka ce masa baba, ya juyo, sai ka ce jimana, saboda kawai yana karɓan fenshin ya dawo masallaci. Kwatankwacin wannan aka ce kamar mutumin da ya rude lokacin da ya kama hanyar tafiya. Ya kama hanyar tafiya ya shiga cikin saharar Larabawa, sahara mai durfi ko mai faɗi, da abin hawansa da abincinsa da abin ruwansa.
Garin yaya sai dabbansa ta ɓata da abin shansa da abincinsa. Ya yi ta nema bai samu ba. Ƙarshe yanke hukuncin cewa shi mutuwa ta zo masa. Kawai ma sai ya haƙura, ya je ya samu wata 'yar bishiya, kawai ya zauna yana jiran mutuwa. Kuma daman haka ne. Ko da da muke primary school ana karantar da mu matsalolin sahara. Duk wanda ya tuna karatun da 1980 wani abu, 1970 wani abu, zai gane illan tafiya cikin sahara ba tare da ruwa ba. Yana kwance sai bacci ya ɗauke shi. Shi ya riga ya sallama kawai. Saboda raƙuman sannan da ta ɓata ita ce za ta gwada masa hanya. Kun san aka ɗan yi guguwa kaɗan a cikin sahara, to ko ba za ka iya gane gabas da yamma, kudu da arewa ba. Yasa amfanin raƙuma kenan, wa ilal ibili kaifa kulikat. Su duk duhun da aka yi, duk yamutsin guguwan da aka yi, su kuma Allah ta'ala ya riga ya kaddara dabbobi ne, amma ba su bata. Ba za su bata ba. To da bacci ya ɗauke shi yana farkawa, shikenan kawai sai ya ga raƙumansa ta dawo tana tsaye a kansa. Ya duba ya ga garuwansa ga abincinsa. Saboda kiɗimewa ya ce, ya Allah, ni ne Ubangijinka, kai ne bawana. To da ya faɗi haka kafirci ne, ya kafirta? Shi dan wuta ne? Aka ce a'a. Saboda tsaban farin ciki ne, aqta min shiddatil far. Saboda tsaban farin ciki ya ce Allah kai ne bawana kuma ni ne Ubangijinka. Maimakon ya ce ya Allah kai ne Ubangiji na, ni ɗin nan bawanka ne, na gode, amma sai ya rikice ya canza magana. Akwai kwatankwacin irin wannan cikin Kur'ani. Qalat rabbi inni wadatuha unsa. Tace ya Allah, ni ina neman ɗa namiji kuma sai gashi na haifi mace. Walaysa zakaru kal unsa wa inni sammaituha Maryama wa inni u'izuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Duk da haka ta ce ai mace ba kamar namiji ba ne, alhali za ta ce namiji ba kamar mace ba ne. Ni namiji na nema sai aka bani mace, saboda haka na ganta mace ce. To akwai ire-iren waɗannan. Idan mutum saboda tsananin farin ciki ya yi kuskure ya faɗi kafirci, ba a kama shi da laifi. Saboda tsananin kiɗima, idan ka faɗi kalman kafirci da kuskure, ba za a kama ka da laifi ba. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Wannan hadisi kenan. Na'am. Falaqad ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abdullahi dan Mas'ud ya ce na ga annabi da ya ba mu wannan labari, ya faɗi maganan wannan mutumi da shi da Allah fa yake faɗa ma Allah wannan magana. Saboda tsaban ya samu fili. Yace dahika hatta badat nawajizu. Annabi yayi dariya har sai da fikokinsa suka bayyana. Da wannan ne aka ce babu laifi wani lokaci kai dariya fikokinka su bayyana. Kun san dariya da aka sani na manyan mutane, an yi abu mutum zai shikenan. In dai babban mutum ne a mutunce shikenan. Misali kenan. To sai abin dariya sosai ya kama, sai ka dan tsaya, kar ka yi da yawa, amma kai ta yi. A an ce in cikin abokanka ne tsaranka kuma, to wannan kan har abin da ya wuce haka ma kana iya yi. Misali kana zaune da tsaranka ana magana, sai aka faɗi wata magana, sai ka ce a ashe malam baban gida haka ne, me ko hannunka mu tafa mana. Sai in tsaranka ne za ka iya yin haka, amma in ba tsaranka ba ba zai yiwu ba. Musulunci ya baka dama har tunzurewa kana iya yi, saboda Sayyidina Umar yana tunzurewa cikin masallaci amma a cikin tsaransa. Amma wani malamin firamare ya je tunzure, wani zai ce ciao, zai ce ba wuri ya yi wuri ba. Ni na ga wani malamin firamare yana addu'a har da tafin kafa ma yake addu'a. Eh, shi haka zai je fasara. Kun san mutane da kirkiro magana, kila wa qala. Allah ya kyauta. Yace manzo Allah ya yi murmushi har sai da hakwaransa suka fito, alhali bai saba yin murmushi da yawa ko dariya hakwaransa su fito ba. Wa kana yuqalu,
Wa kana yaqulu, kuma annabi yana cewa, a nan akwai gyara, zalika adna ahlil jannati manzila. Wannan shine wato mafi ƙarancin mai matsayi a cikin gidan aljanna, wanda za a bashi kaman duniya da gomanta. Wannan shine mafi ƙarami, mafi kaskancin matsayi a cikin gidan aljanna. Ai ko wannan aka baka yayi sheka. Ba gashi mun buga misali ba, a ce kwatankwacin gamman house aka baka a cikin gidan aljanna kaman guda 10 yayi sheka, saboda komai da komai a ciki akwai, baka da matsala. To balle kuma yafi haka. To wannan hadisi shi ma hadisi ne wanda yake tabbatar mana da ceto, kuma yake tabbatar mana da aljanna da wuta da imani da waɗannan. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi fi kitabir riqa, wato a ainihin littafi na abubuwa waɗanda suke masu na tausayi ko abin tsoro ko abin da za su saka ka girgiza. Saboda in mutum ya ɗauki wannan hadisi da hadisin sama, to zai ce to shi kenan komai ma ya ga dama zai aikata, Allah mai gafara ne, Allah mai sassauci ne. Haka ne ko? Tun daga wani mahajja ya yake da Allah, Allah yana ce je ka shiga aljanna. To inda a wani waje ne ko a nan duniya, in ya je ya ce babu, ai na je na ga babu wajen zama, sai ogan ya ce to ka koma wutanka. Amma Allah bai masa haka ba. Na babu sifatil jannati wan nar, babin da yake bayani dangane da sifa na aljanna da wuta. Abinda muka fala daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.